أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Takaitaccen bayani daga bakin mai risala sahibul tsangaya. Muna baiwa 'yan uwa haƙuri, kwana biyu sun ji ba su ji mu ba, saboda dama ya kamata a ce mu yi bayani wata wanda yake lokacin da in ya kama ba mu cika samun zama ba saboda uzurce-uzurce lokaci ya yi. Wancan ɗin ma dogon lokacinmu da aka samu na muna ɗan samun zama ne, shi yasa muka tsaye da aiki na sati-sati. Amma yanzu dole 'yan uwa za su ke haƙuri, duk lokacin da aka same mu a lokacin nan insha Allahu za a saurari karatunmu, domin ba ma zama. Yanzu yau ɗin nan na dawo gida wajen kuma kwana na kusan kwana 7 za a ce ba na gida. Na tafi, na je na shiga Naija ta kudu maso yamma mahaɗarta da Ilori. Lallai can ma mun je mun gudanar da abubuwa wanda suka shafi soyayyar Annabi da Alƙur'ani sallallahu alaihi wasallam, kuma mun je mun dawo lafiya. Kafin mu tafi, yan uwa suna mana tambaya ko mu ce tambayoyi akan abin da ya shafi wasali na Alƙur'ani. Ba mu samu damar shigowa cikin fagen wasali na ɓangaren Alƙur'ani kai tsaye ba, kuma sai wata mai alfarma ya kama na aihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, hazal maulud, yawmal maulud. Don haka wannan lokaci ne na 'yan uwa za su ke haƙuri. A duk lokacin da muka karatunmu dai za mu sanar da mun sake shi. In muka sake shi kuma a lokacin a yi haƙurin abin da aka samu aka saurara, za mu ƙara samun dama mai wani insha Allah. Na'am, wasali dai kamar yadda shi mai tambaya yake tambaya, yana tambaya akan wasali kamar yadda dai an shiga cikin gonar baƙi an ƙi fita, wanda ko dama gonar baƙin nan ku kuka samu a ciki ba mu muka sa kanmu ba. Domin mu mun ɗauko tambaya akan filin fatawa fagen 'yan satu akan harji mai guda ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, kowa in bai manta ba haka muka ɗauko shi. Na farko kenan. Na biyu kuma sai aka yi mana tsokaci akan maganar baƙi, shi ma sai muka yi bayani, sai muka ce a ƙur'ani baƙi da wasali gonarsu yawa ne da su, domin su ne karatun Alƙur'ani. Idan ka cire baƙi ka cire wasali a ƙur'ani, me ya rage? Laftara ce. Laftara ce ta rage a dai tafiyar warashu. Ita ko laftara, wasu ma suna rubuta ƙur'ani ba tare da sun sa laftara ba, wasu suna rubuta Alƙur'ani ba tare da sun san ma laftarar ba, wasu suna rubuta Alƙur'ani ba su san ma'anar laftarar ba, kuma ba za su iya gyara ma ita ba saboda ba karatunta suka yi ba, saboda ba ta zama dole wajib a ce idan ka san wasali da baƙi sai ka san ta ba. Amma in ka san ta ɗin, ka ƙara wa kanka kwalliya, kuma ka ƙara wa kanka lada, kuma ka ƙara tafiyar da kanka cikin Alƙur'ani, to saninta ɗin ya fi rahin saninta. Na'am, shi baƙi dama dai kamar yadda muka faɗa muka ce gonar baƙi idan muka shige ta, to za mu yi watanni a cikinta ko kuma ce shekaru. To amma tun da an ce mu taɓa ɓangaren wasalin, insha Allah idan muka samu zama, to insha Allah za mu shiga ɓangaren wasali. Na farko dai shi wasali, tun ma kafin mu zo gonar wasali mu shige ta, a cikin ɓangaren wasali abinda zai sa wasali ya faru akan wasali, to wannan shine kamar farkon sura, sai mu fara bai ma mai karatu magana akan abin da ya shafi farkon sura. Akan farkon sura abin da ya shafi mai karatu, Bismillahir Rahmanir Rahim, ba sin mim, tilka ayatul kitabil mubini. Kamar a ce ya sin wal qur'anil hakimi, sad wal qur'ani zai zikir, qaf wal qur'anil majid. Abinda duk ya zo kuma hamim tanzilul kitabi minallahil azizil hakimi. Mafi yawanci farkon aya yana tashi yana kai wasalin Farkon sura yana kai wasalin farkon ayarsa ƙasa. Bismillahir Rahmanir Alif Lam Ra tilka ayatul kitabil mubini. Amma akwai su irin fatawakkal ala Allah innaka alal haqqil mubini, fatawakkal alal azizir rahimi. Akwai irin wannan wanda su ma suna kai karatu ƙasa, ba wai dole sai farkon aya ba. Ba kuma loga ce ta cewar ai sun ɗauko daga ƙasan ba, a kula. Ba loga ce ta cewar ai sun ɗauko daga ƙasan ba shi yasa suka kai ƙasan. Domin akwai abun da kamar idan ya ce azabon mustaqiron, azabon azimon, azabon muhinon, azabon shadidon, kamar irin wannan wanda dama ya faro da bun kuma dole ya kai da bun. Ko kuma yaumin ma'lumin, yaumin azimin, kamar irin wannan dama ai ya ɗauka daga baya ne. A logga inda ya yi a baya, to a gaba ma abun da ya a baya shi zai yi. Amma irin wannan ɗin ma akwai gurin da logga take faɗarwa. Amma tunda mun shigo gona wasalin, to za mu yi ƙoƙari insha Allahu. Amma a riƙe farkon sura dai, farkon sura dai idan karatu ya tashi to yana kai wasali ƙasa mafi yawancinsa. Amma banda irin su alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, kar ka ce wannan da shi a ciki. Kamar alif lam mim Allahu la ilaha illa hu al hayyul qayyum, kamar irin wannan duk ba sa daga ciki. Amma dai an ware maka irin wancan su alif lam ra tilka ayatul, su alif lam su hamim wal kitabil mubini tanzilul kitabi min Allahil azizil alimi. Duk sura idan ta tashi farkon aya da za ta tarar irin wannan tana kaiwa ƙasa. Amma su ma irin wannan ɗin ai keɓantattu ne. Alal misali, kaman kaga azizil hakimi ɗin nan, to ai suna tashi guda biyar. Har akwai wanda ba kan sura ya tashi ba. Idan ka ɗauki izin wa izalaku an ba wa izalaku ba, afwan, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in, shi ma guda biyu ne wanda bai ce min khairin ba. Dan uwansa yana cikin wa'lamu annama ghanimtum min shay'in, wanda ya ce wa ma tunfiqu min shay'in, to su biyu ne ma'ana kenan wanda bai ce min khairin ba ma'ana. To idan kai ga cikin lantana zaka samu azizil hakimi, amma kuma shi ma akwai wa zikiril hakimi, inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam. Don haka shi yasa ita ma gonar wasali tana da abubuwa masu yawa masu faɗin gaske. Amma tun da mun fara shigowa, za mu nemi hanya wadda take za mu ba da gudumawa ga 'yan satu insha Allahu. A wannan takaitaccen bayani daga bakin mai risala fagen satu, sahibul tsangaya, filin fatawa, wassalam.